Saboda su a gurinsu wai ya halatta a yi tawassuli da aiki, amma sun manta ya halatta a yi tawassuli da aikinka, kai tawassuli da aikinka kai, ba wai kai tawassuli da aikin wani ba. Yanzu na ce malam Allah dan albarkacin sallar da malam Abbas Sadauki yayi ka biyan buƙatar, ai sai sallar da nani ko in ma ya tabbata ai wanda kullum mun yi ƙalubale gare su. Wani sahabi ya taba ji ya ce Allah dan sallah ta ko dan azumi na? Wani tabi ya taba ji ya ce Allah dan sallah ta dan azumi na? Ina yake? Inda da akwai da sun kawo, to babu. Sai ya tabbata abinda ake tawassuli da shi a addinin Annabi Muhammadu shine Annabi Muhammadu, ayi da Annabi Muhammadu, ayi da waliyin Allah. Amma tawassuli da aiki wannan shari'ar wata al'umma ce a baya, yadda hadisin ya zo kana fi man kana qablakum, a baya aka yi shi.
Kamar yanda Abubakar Maɗatai ya faɗi, shar'u man qablana ne, to ya kamata mu yi tahrir ma'allin niza. Mun yadda tasliman jadaliyan shar'u man qablana ne, amma ba hujja ba ne saboda kawai an yi ishara cewa ai na baya ne kawai a ce shikenan ba dalili ba. Wannan jahilci ne wallahi. Saboda akan bayani na shar'u man qablana akwai ma'allul ittifaq, akwai ma'allul ikhtilaf, wanda zan faɗe su, zan faɗi surori gurin ta'arir ma'allin niza guda huɗu. Daga ciki akan zance bisa shar'u man qablana akwai ukunce-ukunce waɗanda aka shara'anta su ga al'ummar da suka gabata, sa'annan kuma a cikin Alƙur'ani ko hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu abin da yake nuni kan shafe wa'annan hukunce-hukuncen. To wannan bittifaqil ulama wannan laysa shar'an lana, ba shari'an mu ba ne, tunda a cikin Alƙur'ani an samu abin da yake nuni kan shafe wa'annan hukunce-hukuncen. Dan haka ya keɓanta ne kaɗai ga wa'ancan wannan ga wa'ancan al'ummar. Sura na farko kenan, misalin wannan sura ƴan uwa. Ka duba kamar ƙisar Annabi Yusuf cikin suratu Yusuf da Allah ya ce wa kharru lahu sujjada. Allah ya ce suka faɗi, ƴan uwan Annabi Yusuf kenan suka faɗi suna masu sujjada gare shi. Kaga wannan shar'u man qablana ne, gashi nan ya zo a cikin Alƙur'ani kuma, amma wannan ba shari'an mu ba ne. Me dalili? Saboda an samu abin da yake nuni cewa mu ba shari'an mu ba ne. Ga hadisi nan wanda ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma yanbaghi li ahadin an yasjuda li ahadin, ya ce walau kana yanbaghi li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Manzo Allah sallama ya ce bu zai yiwu ba wani yayi sujjada ga wani, da kuma zai yiwu wani yayi sujjada ga wani, to da na umarci mace ta yi sujjada ga mijinta. Kaga manzo Allah ya ce la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. To kaga wannan ya nuna cewa ba shari'an mu ba ne, wa kharru lahu sujjadan ba shari'an mu ba ne. Da ka bashi alatta ka zo ka yi sujjada ga wani Allah. Shi yasa waɗansu malima suka fassara faɗin Allah wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada, suka ce al masajid jam'i ne na masjid, masjid akan ce masjid ana nufin mawadi'us sujud, akan ce masjid ana nufin a'dha'us sujudi. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan. Da ka wayannan gabbai na Allah ne, ba a yin ibada da su ga wani in ba Allah ba. To kaga manzon Allah ya ce bu zai yi ga wani yayi sujjada ga wani ba. Kaga wannan shari'a ne na waɗanda suka gabace mu, aka kuma samu cikin shari'an manzon Allah abin da ke nuni kan goge wannan. Don haka wannan bittifaqil ulama laysa shar'an lana, gurin dukkanin malama ba shari'an mu ba ne.
Sa'annan kuma akwai kuma shar'u man kana qablana. Akwai wa'ansu ukunce-ukunce, sura ta biyu kenan, wanda aka shar'anta ga al'ummar baya. Sa'annan kuma cikin Alƙur'ani ko hadisi aka samu abin da ke nuni kan cewa wannan shari'anmu ne. To wannan shi ma bittifaqil ulama shar'un lana, da ittifaqin malama wannan shari'anmu ne. A misali qisasi, Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juru'a qisas. Kaga wannan annan nafsa, kaga Allah ya ce wa katabna alaihim fiha, kaga ai fit taurati kenan. To kaga a ka'ida ta Abubakar Madatai, tunda an ce wa katabna alaihim fiha, to a ka'ida ta Abubakar Madatai ba shari'an mu ba ne. In mutum ya kashe, kada a kashe shi a ka'idar da ya bayar. Dan ya kalli wancan hadisi ne kawai ya ce ai an ce kana fi man kana qablakum, tunda an ce kana fi man kana qablakum, akwai ishara, akwai nuni na cewa waɗanda suke kafin mu ne. To a ka'ida ta wannan Abubakar Maɗatai bisa jahilci, wa katabna alaihim fiha, wannan ba shari'an mu ba ne. Annan nafsa bin nafsi ba za a yi aiki da shi ba. In muka kalli aici aka yi alaihim fiha kuma, kaga a ka'ida kenan. Amma wannan shari'an mu ne saboda akwai abin da yake nuni akan cewa shari'an mu ne. Kaga sura ta biyu kenan, shine kamar faɗin Allah maɗaukacin sarki. Allah ya ce kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Kaga kutiba alaikumul qisasu fil qatla, kaga wannan hukunci ne na waɗanda suka gabace mu, amma aka samu abin da yake nuni cikin Alƙur'ani cewa mu ma hukuncinmu ne. To wannan bittifaqil ulama shar'un lana, shari'an mu ne a wannan surar, duk da cewa shar'u man qablana ne. Haka kuma in ka ƙara dubawa azumi da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga kutiba alaikumus siyamu, sai Allah ya ce kama kutiba alal ladhina min qablikum. Kaga wannan shari'an mu ne, sura na biyu kenan. Shine wa'ansu hukunce hukunce wanda aka shar'anta ga al'ummatan da suka gabata. Sa'annan a cikin Alƙur'ani ko hadisi wani abu ya zo yake nuni akan cewa shari'an mu ne, shi ma bittifaqil ulama'i wannan shar'un lana. Ba a duba kamar yadda Abubakar Maɗatai ya duba ya ce kawai an ce kana fi man kana qablakum, da haka wannan shari'ar waɗanda suka gabata ne. Wallahi wannan jahilci ne. A'a, sai an duba an ga babu abin da yake nuni akan cewa shari'ar mu ne. Shi yasa ba a sakin abu kawai a saki maciji a ciyawa. Sannan sura ta uku, akwai abin da bai zo ba, an gane, bai zo ba a cikin Alƙur'ani ko cikin hadisi, an samo shi ne daga cikin Isra'iliyat, amma kuma shar'u man qablana ne. To nan ma malima da ijma'i suka ce wannan ba shari'an mu ba ne, saboda hadisin Abu Huraira ya ce kana Ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniyya wa yufassirunaha bil arabiyyati li ahli al-islam. Ahlul kitabi suna karanta at-taura da Ibraniyanci, suna fassarawa da Larabci ga ma'abota musulunci. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadhibuhum wa qulu amanna billahi wa bima unzila ilaina. Haka manzon Allah ya ce kada ku gazgata Ahlul kitabi, kada kuma ku ƙaryata su ku ce mun yi imani da Allah da kuma abin da aka sauka zuwa gare mu. Wannan bil ijma' shi ma wannan ba wai shar'un lana ba ne. Sai kuma sura ta ƙarshe shine mahallin niza, shine a samu ya zo cikin Alƙur'ani ko cikin hadisin manzon Allah ambatan wata shari'a ta waɗanda suka gabace mu, gashi an ambata, amma ba abin da ke nuni akan cewa shari'an mu ne, kuma ba abin da ke korewa akan cewa ba shari'an mu ba ne. To hal huwa shar'un lana aw laysa bi shar'in lana? Wannan shine mahalli da aka yi saɓani. To kaga wannan kenan mahallin da aka yi saɓani kenan. Sai malama suka kasu kaso biyu, Hanafiya da kuma Malikiya da wa'ansu daga cikin Shafi'iyya. Sa'annan ruwaya wacce tafi inganci daga Imam Ahmad shine shar'un lana, duk da cewa ba a samu abin da yake nuni cikin shari'an mu Alƙur'ani da hadisi abin da ke nuni kan cewa shari'an mu ba ne, da an samu sai ya zamanto shar'un lana bittifaqil ulama. Sa'annan ba a samu abin da yake nuni cewa ba shari'an mu ba ne cikin Alƙur'ani ko hadisi, ballantana a ce laysa bi shar'in lana bittifaqil ulama. To dan haka sai aka yi saɓani a nan, Hanafiya da Malikiya da waɗansu daga cikin Shafi'iyya da kuma ruwaya daga Imam Ahmad suka ce shar'un lana, suka kawo dalilai. Sa'annan in ka duba Mu'tazila da kuma Asha'ira, sa'annan kuma da mafi yawancin Shafi'iyya da wata ruwayar daga Imam Ahmad suka ce ba shari'an mu ba ne, su ma suna da dalilai. To mu koma da Allah baya. Wannan na yi tafsiri ne dan a gane, mu koma baya. To shin hadisin nan da shi Abubakar Maɗatai ya karanto da Allah a wane kaso yake cikin waɗannan kasan guda huɗu da na ambata? Mu koma cikin hadisin. Shi yasa nace na yi a Alkanawi ne kawai saboda zan haska ku ji zantukan malima dangane da wannan hadisin, ku tabbata waɗannan ba karatu suke ba. Mu koma mu gani wannan hadisin nan na mutane uku da suka yi tawassuli da kyawawan ayyukansu, a wane kaso yake cikin kaso guda hudun nan da na ambata? Za mu koma a shari'anmu, akwai abubuwa da suke nuni akan a yi tawassuli da aiki ko babu? Ni na ce akwai kuma zan kawo. Akwai cikin hadisan manzon Allah, akwai cikin ayoyin Alƙur'ani, duk akwai. Wannan jahilci yayi tsantsa. Mu koma cikin Alƙur'ani, akwai ayoyin da suka yi nuni kan tawassuli da kyawawan ayyuka. Rabbana innana amanna, lallai ya Ubangijinmu mu mun yi imani. Faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, kuma ka tseratar da mu azabar wuta, ka kiyashe mu azabar wuta. Yanzu faɗin mu rabbana, ya Ubangiji, innana amanna, lallai mu mun yi imani. Yanzu dan Allah wannan faɗin, dan Allah, dan Allah wannan faɗin da aka faɗi, dan Allah ba tawassuli aka yi da imani ba? Rabbana innana amanna, ya Ubangijinmu lallai mu mun yi imani. Tunda mun yi imani muna tawassuli da imanin. Faghfir lana dhunubana, kaga an fara ambata aiki, dan imani aiki ne ai. Da kawai sai ka roki Allah, kada ka ce kayi imani kawai sai ka roki Allah. Amma Allah yana koya mana yanda zami mi kamun kafa. Imani mu ne muke ko Allah ne yake? Aikin waye? Aikin mu ne imani, mu ne muke yin imani. Rabbana innana amanna, ya Ubangijinmu lalle mu mun yi imani, aikin mu ne. Ƙarara Allah ma ya kirayi imani da aiki. Allah ya ce wa ma kana Allahu Li yudhi'a salatakum. A'a, wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, bi ma'ana wa ma kana Allah li yudhi'a salatakum ila baitil maqdis. Haka Allah ya ce, wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum. Allah bai zamanto zai tozarta ayyukanku ba, bai zamanto zai tozarta imaninku ba. Nan imani, in ka duba sababin nuzul na ayar, dalilin saukar ayar, me yasa aka saukar da ayar, ka duba cikin asbabun nuzul, duk malama sun kawo. To Allah ke cewa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah bai zamanto zai tozartar da imaninku ba. Allah kuma ya kirayi sallah da imani. Dan a nan sababin nuzul na ayar, da ana kallon Baitul Maqdis, aka zo aka yi tahawilul qibla, aka canja alqibla, aka ce a kalli nan, wanda wa'ansu daga cikin sahabbai suka ringa batu dangane da wa'anda suka mutu suna kallon Baitul Maqdis. Allah ke ba su amsa, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. Ai bi ma'ana wa ma kana Allahu liyudhi'a salatakum ila Baitul Maqdis. Shi yasa rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, tawassuli ne da kyakkyawan aiki, shine imani. Hakan nan in ka ƙara dubawa faɗin Allah, rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidi. Kaga rabbana amanna, ya Ubangijinmu lallai mu mun yi imani, imani aikinmu ne, bima anzalta, da abin da ka saukar mun yi imani da shi, wattaba'na ar-rasula, kuma mun bi manzan Allah. Biyayya ga manzan Allah aiki ne, Abubakar Maɗatai. Dan haka ga addu'ar faktubuna ma'a shahidina shine addu'ar. Wannan shine addu'ar. Wannan tawassuli ne da kyawun aiki, Abubakar Maɗatai, cikin wannan ayar. Sannan ga faɗin Allah. Allah ya ce innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Nan ma tawassuli ne da kyawun aiki, Abubakar Maɗatai. Ko ba kwa tadabburin Alqur'ani ne? Kun ɓata rayuwarku akan karanta tatsuniya, gabin shehunai da waƙe da kiɗa da rawa, kun bar Alƙur'anin Allah. Shin ba kwa tadabburi ne? Wayannan duk ba tawassuli ba ne da kyawun aiki? Imani ai aiki ne. Shi yasa yana daga cikin musamman iman, musamman ku ƴan malikiya, musamman iman, dole akwai qaulun, akwai amalun, akwai i'tiqadun, wanda uku ne. Duk wanda ya karanta risala ta Ibn Abi Zaid al-Qairawani zai ga aka cikin muqaddima. Wallahi abin yana ɓatar rai inda kuna tozarta ilimi, kuna jahilci. Wallahi summa tallahi abin yana ban mamaki. Sai ga wai ba ku yi karatu ba ne daman kuka naɗa kanku a malima. Gashi cikin Alqur'ani, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Cewa innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, mun yi imani aiki ne. Sai kuma addu'ar ta zo, rabbana faghfir lana dhunubana, rabbana faghfir lana dhunubana shine addu'ar. Kaga an roki Allah, an yi tawassuli da imani, imani kuma aiki ne. An yi tawassuli da biyayya da aka yi wa manzon Allah cikin Alƙur'ani. Sa'annan mu koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin Buraida, wanda hadisi ne ingatacce, Imam Tirmizi ya fitar da wannan hadisi, sannan Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin.
Buraida Allah ya ƙara masa yadda yake cewa sami annabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan, ya ce manzon Allah ya ji wani mutum sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah alladhi la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Faqala qad sa'ala Allah bismihi al-a'zam alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Yace lallai manzon Allah ya ji wani mutum yana cewa Allahumma ya Ubangiji, inni as'aluka, ni ina roƙonka, zai roƙi Allah, bi anni ashhadu annaka anta Allah, da cewa ni ina mai shaidawa kai Ubangiji ne. Kaga roƙar Allah zai yi, amma sai ya fara kamun ƙafa, ya fara tawassuli da kyakkyawan aikinsa. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, ni ina roƙonka ya Allah, ina mai shaidawa bi anni, da cewa ni ina roƙonka da cewa ni ashhadu, ina mai shaidawa annaka anta Allah, lallai kai Allah ne, allazi la ilaha illa anta, wanda babu abun bauta da gaskiya face kai, al-ahadu samad, ɗaya ƙwallin ƙwal, sa'annan kuma as-samadu, abin nufin kowa da buƙata, allazi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sa'annan kuma ba wanda ya kasance tamkarsa. Sai manzon Allah ya ce qad sa'ala Allah bismihi al-a'zam, lallai ya roki Allah da sunansa mafi girma, ko da sunansa mai girma, allazi idza su'ila bihi a'ata, wanda idan an roki Allah da shi yakan bayar, wa idza du'iya bihi ajaba, in kuma an roƙe shi da shi Allah yakan amsa addu'a. Wannan dan Allah ba tawassuli ba ne. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah. Abubakar Madatai idan ka ya rufe. Haka ake rusa a wahabiyancin ta hanyar jahilci da rashin fahimtar addini. Sa'annan wannan kenan, kaga na kawo wa'annan ne dan na ishara na nuni cewa a cikin shari'an namu akwai abin da ke nuna tawassuli da kyawawan ayyuka. Don haka kenan da kai da kace shar'u man qablana ne, saboda an ce kana fi man kana qablakum, ka yadda sun yi tawassuli da kyawun aiki. To da Allah imani ba aiki ba ne, ka hauro ka ce mana ba aiki ba ne. Imani ba aiki ba ne. Innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Sannan rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Fa amanna, imani aiki ne ko ba aiki ba ne? In ka ce ba aiki ba ne, sai mu ce Allah ya kiraye shi da aiki ma. Ka yadda ai sallah aiki ne. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. Bi ma'ana wa ma kana Allahu li yudhi'a salatakum ila baitil maqdis. Kuna wahal da mu, in kun san ba ku yi karatu ba ku shiru mana. Kuna rushe shari'ar manzon Allah ta hanyar jahilci da rashin sani, kun tara jahilai ba su yi karatu ba, kuna raina musu hankali. To mu koma wannan, mun baka amsa, mun tabbatar ma wannan hadisin shar'un lana ne ta hanyar ayoyin alqur'ani, shar'un lana ne ta hanyar hadisan manzon Allah, ba wannan ba kadai kenan, ta hanyar hadisan manzon Allah. Wannan ba wannan kadai ba, akwai hadisi, amma na baka hadisi guda ɗaya da ayoyin can ai sun ishe ka. Talibul haqqi yakfihi dalilun wahidun.
Wa sa'ibul hawa la yakfihi alfu dalilin. Na dai san dalili ɗaya ya ishe ka, amma na kama da yawa. Da haka to kaga akwai tawassuli da kyawawan aiki. Gashi wani yayi tawassuli da kyawun aikinsa, shine imaninsa, shaidawarsa da Allah, wanda aiki ne, wanda in ka duba kamar yadda nace kai dan malikiya ne, ka duba risala ta Ibn Abi Zaid al-Qairawani, zaka ga imani abu uku ne: akwai aiki, akwai kuma firici da harshe, sa'annan kuma akwai i'tiqadi. Bakar Madatai, tsaya mu koma shafin baya, tsaya in ƙara ɗan haska ma, ina jin gwara na biya ma da kyau ka gane karatun. Cikin Fathul Bari gashi Abubakar Madatai, ka kula da kyau, ka kula da kyau da Allah. Cikin Fathul Bari Ibn Hajar ne ke faɗi bayan ya kawo hadisin mutanen nan da ka kawo guda uku waɗanda suka yi tawassuli da kyawawan ayyukansu, suka roƙi Allah da kyawawan ayyukansu, wanda ka buɗe baki ka ce wai shari'ar waɗanda suka gabace mu, wai hujjar shine an ce kana fi man kana qablakum, dan haka kawai yanzu shikenan ba a yi a shari'ar manzon Allah. Wannan jahilci ne, wallahi jahilci ne wannan. To gashi da ya kawo Ibn Hajar, da ya kawo wannan hadisin sai ya ce gashi anan cikin Fathul Bari juz'i na 6 shafi na 509, sai ya ce wa fi hazal hadisi, ga wajen inda nake nuna wannan baki-bakin nan, wa fi hazal hadisi, a cikin wannan hadisin, isti'babu du'a'i fil karɓi, an so kayi addu'a cikin bakin ciki. Ai bakin ciki ai suka shiga kogo ne, sannan marmara ta zo ta toshe wannan kogon. To don haka hadisin yana nuna an so yin addu'a cikin bakin ciki. Sai ce wa taqarrubu ila Allah ta'ala, ga shafi na gaba, mu je duba sama can sama, shafi na gaba zan buɗe na 510, zan buɗe na 510 Abubakar Maɗati. Amma kakka manta fa a baya an ce wa taqarrubu, kaga wa taqarrubu ila Allah ta'ala, ga ta'ala anan, da kuma kusanta zuwa ga Allah bi zikiri salihil amali. Kaga bi zikiri, Abubakar Maɗatai duba da kyau, bi zikiri salihil amali, da ambatan kyakkyawan aiki, ka kusanci Allah da ambatan kyakkyawan aiki da kai. Sannan yace kuma wastinjazi wa'adihi bi su'alihi, da kuma neman Allah ya biya ma buƙatarka, ya cika ma alƙawarinsa da roƙonsa. Wannan a cikin Fathul Bari ne, sharhi na Sahihul Bukhari, a ƙarƙashin wannan hadisin ma yustafadu min alhadisi kenan. Kaga shi ma ya ce wa taqarrubu ila Allah ta'ala bi zikr salihil amali. Cikin wannan hadisin akwai nuni na kusanta zuwa ga Allah da ambatan kyakkyawan aiki. Kaga tawassuli da kyakkyawan aiki kenan, amma ka kore shi, ka rusa shi a shari'ar manzon Allah bisa jahilci da rashin sani. To mu ƙara koma, ba zan baka haka ba, tsaya na ɗan baka ala koro. Abubakar Maɗatai, in ƙara gaya ma inda zaka samu fa'ida. In ka duba cikin littafin Alfutu'atur Rabbaniya, Alfutu'atur Rabbaniya, cikin Alfutuhatur Rabbaniya, cikin juz'i na nawa? Cikin juz'i na 7, shafi na 254. Kaga bayan an kawo hadisin da na mutanen nan guda uku, in ka duba cikin juz'i na 7 shafi na 254, da ya zo gashi nan ƙasa a cikin hamish, sai ya ce ƙalal musannifu, mawallafin ya ce istadalla ashabuna, ya ce ma'abotanmu sun yi istidlali, sun kafa hujja bi haza da wannan, ala annahu, akan cewa yusta'abbu lil insani, an so ga mutum, an so ga mutum an yad'u wa yayi addu'a fi hali karbihi, a yayin bakin cikinsa, Sa'annan wa fi ali du'a'ul istisqa'i, sa'annan yayi addu'a cikin yanayi na addu'a na neman airuwa, sai ce wa ghairihi, da kuma waninsa a Shafi'iyya kenan, bisalihi amalihi, da kyakkyawan aikinsa. Sannan aka ce wa ya tawassalu ila Allah ta'ala, kun ga wa ya tawassalu ila Allah ta'ala bihi, yayi kuma tawassuli zuwa ga Allah bihi da shi. Kaga ad-damiru ya'udu ila ismin aqrab minhu, dan nan cewa akai bisalihi amalihi, kaga bisalihi amalihi, sannan sai aka ƙara cewa wa yatawassalu ila Allah ta'ala bihi, ai bisalihi amalihi ɗin nan na baya. Saboda me sai ya ce li anna haula'i, ya ce saboda wayannan fa'aluhu sun aikata haka, sun yi tawassuli da kyawawan ayyukansu, fastujiba lahum, sai aka amsa musu. Yace wa zakarahu, gashi kai inda kace ai shar'u man qablana ne, sai ya ce wa zakarahu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah ya ambaci wannan hadisin ne fi ma'aradis sana'i, a wajen yabansu, wato yabansu yake, wa jamili fada'ilihim, da kuma kyakkyawan falala nasu. Wato manzon Allah ya ambata ne yana mai yabo gare su, wato manzon Allah yana yabon su ne saboda me? Sun yi tawassuli da kyawawan ayyukansu. Kaga wannan cikin alfutuhatur rabbaniya, cikin juz'i na nawa? Cikin juz'i na 7, shafi na 254. Kaga wannan cikin alfutuhatur rabbaniya, cikin juz'i na nawa? Cikin juz'i na 7, shafi na 254. Mu je gaba cikin dai wannan littafin, in ka duba cikin juz'i dai na nawa, na dai 7, shafi na 256. Bayan dai ya kawo da ya zo ƙarshen hadisin yana ta'aliki akan hadisin wanda ma'anarsa shine a cikin salatul istisqa, sallah ta neman shayarwa, ya ambaci zancen wanda ma'anarsa shine annahu yustahabbu, lallai an so liman waqa'a fi shiddatin, ga wanda ya afka ya fada cikin tsanani, an yad'u bi salihi amalihi, yayi addu'a ya roki Allah da kyakkyawan aikinsa. Yace kuma wastadallu bi hadha hadisi, suka kafa hujja da wannan hadisin dai, hadisin da kace shar'u man qablana ne Abubakar Madatai. Sa'annan kuma sai ya ce wa qad yuqalu fi hadha shay'un li'anna fihi naw'an min tarki al-iftiqar al-mutlaqi ila Allah ta'ala. Yace za a iya cewa a cikin wannan akwai wani abu, saboda ai a ciki akwai nau'i na barin buƙatuwa kai tsaye zuwa ga Allah Maɗaukaki. Wa matlubud du'a'i al-iftiqaru, abun kuma da ake nema gurin addu'a shine buƙatuwa zuwa ga Allah, ka nuna kai kana da buƙata zuwa ga Allah. Sai malam zai yi istidraki akan wannan magana da ƙila akan iya istidraki akan cewa za a iya cewa cikin wannan akwai kaza, sai ya kawo kuma zai ba da amsa, sai ya ce walakin, sai dai ai zakaran nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama hadha hadisa, ya ce ai sai dai manzon Allah ya ambaci wannan hadisin ne sana'an alayhim, saboda yabo ga wayannan mutanen da suka yi tawassuli da kyawawan ayyukansu. Sai ya ce fa huwa dalilun, dan haka shi wannan yaban da manzon Allah yayi dalili ne ala taswibihi sallallahu alaihi wasallama fi'lahu, akan cewa manzon Allah ya nuna aikin su daidai ne, daidai suka aikata. Sai ya ce wa billahi tawfiq, ya ce wa billahi tawfiq, ya ce dacewa ga Allah yake. Gashi nan a cikin alfutuhatur rabbaniyya juz'i na 7 shafi na 256.
Ya na ƙara ɗan koma ma Abubakar Maɗatai baya, na ƙara karanto ma, ba kwa fahimta ne. Wani ya ce yaya Alkanawi yake ta maimaitawa? Wallahi sai mun ta maimaita musu. Kaga hadisin mun koma, na koma baya, na koma cikin shafi na 254. Kaga hadisin dai ko? Gashi nan kana kallo ko Abubakar Maɗatai, ko sai ka sa gilas. Kaga in talaqa salasatu nafarin mimman kana qablakum hatta awahumul mabitu ila gharin fadakhaluhu. Ka gani ko? Nan ne to Abubakar Maɗatai ka kalla kace ai shari'ar waɗanda suka gabace mu ne. Ga hadisin a dai cikin Alfutu'atur Rabbaniya ɗin. Kaga in talaqa salasatu nafarin mimman kana qablakum, nan ka kalla kace ai ba a aiki da hadisin, ba shari'ar mu.